من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. هو الأمة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Da muka haɗu wannan masallaci namu mai tarin albarka, masallacin Sheikh Abubakar Mahmud, wanda yake cikin wannan tasha ta mota, kuma a wannan babban gari namu mai ɗimbin tarihi da albarka da garin Guru. Ɗan uwa na kusa da na nesa waɗanda sautin duru sifika yake kai ma, ina karanta mana gaisuwa ta addinin Musulunci wadda Allah ta'ala ya shar'anta, manzo ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sunantar, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga cikin iyawa ta Allah, Ubangijin da yake kaddara abin da yake so lokacin da ya ga dama akan cincinta. Allah ya sake ara mana lokaci domin ci gaba da tafsir na Alƙur'ani mai girma, kuma cikin wannan wata na Ramadan. Yau muna 2 ga watan Ramadan, hijira ta biyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda zai daidai da rana ta 24 ga watan uku miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam. In labarin ya inganta, yau muna shekara 2023, sabuwar shekara. Haka ne? Shekarar canjin kuɗin Najeriya da canjin shugabanci na ƙasar Najeriya. An canza shugaban ƙasa na Najeriya, an canza wasu sanatoci da 'yan majalisu. Haka ne? Da kuma gwamnoni a wasu jihohi. Ya Allah, muna roƙo, muna bara. Aikin ga Allah ka kama mana. Kuma Allah ka tausaya mana mai aikin ga don ka kuma kai kaɗai. Kuma ka yi mana, ka taimaka mana, ka amsa mana. Kuma ka mana kariya kada mu ɓata aikin bayan ka amsa. ‘Yan uwa musulmi, yau ne 2 ga watan Ramadan. Ba ƙaramin arziki ba ne Allah ya kai rayuwar ɗan adam a watan Ramadan, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Sukan yawaita addu'a suna Allahumma ballighna Ramadana, Allah ka kai mu watan Ramadan, Allah ka kai mu watan Ramadan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda ya riski watan Ramadana har Ramadana ya kare bai yi aikin da Allah zai gafarta mai ba, Allah ya turmuzar da shi. Ba ƙaramar hasara ba ce ka yi Ramadana har ya ƙare ba ka yi aikin da Allah zai gafarta maka. A Ramadana ana kame shekaru a ɗaure, wanda duk kaga yana shedanci to yanzu shi a shedan. Don haka ya kamata ‘yan uwa musulmi mu san inda dare ya mana, mu kyautata alaƙar mu da Allah. Hatta mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk makarin inda aka manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, in Ramadana ya shigo Annabi yana ƙara. Annabi na karanta Qur'ani, amma in Ramadana ya shigo yana ƙara. Manzon Allah yana yin sadaka, amma in Ramadana ya shigo yana ƙara. Nana Aisha ta ce ma in goman ƙarshe suka zo a Ramadana, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shadda mi'zaru. Annabi zai ɗarme gyaftonsa ya koma masallaci dare da rana, da rana a yi azumi a karanta Ƙur'ani, da daddare a yi sallah a karanta Ƙur'ani, a nemi gafara Allah, a nemi abuwar Allah. In manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana hada da abu, wannan shine ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa nahnu min babi aula wa mu muka fi manzon Allah cancanta a ce mun dage danci, mun yi koyi da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Da haka ya ku bayin Allah, wasu mun yi azumin bara da su, bana ba su zo ba. Yana yiwa ni da nake magana da kai da kake saurare na, yana yiwa wannan shine ƙarshen azumin da Allah ya baka. Yana yiwa ba za ka koma yin wani Ramadana ba. Yana yiwa akwai wanda mun yi Ramadana da su bara mun ƙare lafiya lau, bana an dawo babu su, babu labarin su. Yanzu ga mu saman tebiri za mu fara tafsirin Qur'ani, yau suna kabari kwance. Ya Allah ka haɗa su da abuwa da gafara. Ya Allah ka yafe musu kurakuransu. Ya Allah, mu da za mu yi, Allah ka sa don ka kai kaɗai za mu yi. Kuma Allah ka datar da mu ga daidai. Allah kuma ka tausaya mana ka amsa mana. Kuma ka mana kariya kada mu ɓaci aikin bayan ka amsa. Da haka ƴan uwa, ina gayyata al'umma waɗanda Allah ya rufa mu asiri, da masu kuɗi da talakawa, kowa ya yi ƙoƙari mu samu abin da muka yi a wannan Ramadana, ko Allah zai kalle mu da idanun rahama. Wallahi Allah bai yi ma wani ɗan adam rayuwa ya dangama duniya. Kowa ya zo ne zuwa lokaci, kowa zai koma zuwa ga Allah. Damar da Allah ya baka ce za ka amfani da ita. Yau wani na can kwanci asibiti, ko ya so ya zo tafsir baya iya. Ko yana can gida kwance, ko ya zo ya zo tafsir ba zai iya ba. Don haka ya ku bayan Allah, wannan damar da Allah ya ara mana mu yi amfani da ita. Allah muna godiya kuma kai muna albarka cikin wannan wata. Akwai ‘yan uwa mata da maza da muka yi karatu bara, wanda bana Allah ya amshi su. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa su da abuwa da gafara. Ya Allah, muna roƙon ka ran da ta mutuwa ta zo, Allah ka sa mu kare muna musu. Bara in ba ku mance ba, karatunmu na safe mun kwana a suratu Yasin. Haka ne? Ba kara makala ina ma kwana.
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون.
In ba ku mance ba, ranar da muka rufe karatunmu mun kana ƙarshen aya a cikin wannan sura, wato aya ta 51. Mun karanta aya ta 51 sai lokaci ya mana halinsa. Haka ne? Akaran makala ne aya ke faɗa.
قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
Wato, mun yi karatu da muka rufe wannan karatu, wannan aya ta shigo cikin tsarin karatu. Allah ya ce ƙalu, wato lokacin da aka busa ƙaho, tashin ƙiyama ya auku. Ƙalu za su ce man ba'athana min marqadina hadha. Man ba'athana, wa ya tayar da mu min marqadina, daga kwanan da muke? Sai Allah ya ce hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun. Wannan shine alƙawarin da Allah ya mana, kuma wa sadaqa al-mursalun, annabawan Allah sun yi gaskiya, sun gaya mana da zuwan wannan rana. Allah ya sa yan uwa muna tare. Wanda a arni shi zai faɗi wannan magana ko musulmi? Zama kabari a ji daɗi, a huta, a yi kwana, aikin muminai na mutanen kirki. Wanda a arne ba magana kwana ba ce a kabari, yana cikin azabar Allah da fushin Allah. Har manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce in aka anshi rayuwar yana cikin kabarin, ya ga bala'in da annan, ya ga damuwa da kuncin rayuwa da a ciki, zai roƙi Allah ya ce rabbi la taqum sa'a, Allah kada ka tara tashin alkiyama. Saboda duk da ya ga yana cikin damuwa a kabarin, in an ka tada kiyama, wahala da damuwar can ta fi wannan. Azabar kabari da Allah ya magana ana yi, suwa aka yi wa mutanen kirki ko mutanen banza? Mutanen banza. To nan kuma sai Ubangiji ta'ala ya ce ƙalu za su ce ya wailana, ya kaicon mu, man ba'athana min marqadina, wa ya tayi da mu daga kwanan mu? Wanda ka san in kana kwana cikin jin daɗi da ni'ima da nishaɗi, an ka tayar da kai, musamman ka kaddara mutum ne bai da lafiya, yana cikin raɗaɗin ciwo, sai kwana ya kwase, wanda duk ya ta sai me zai gaya mai? Wani me yasa ka tayar da ni? Saboda tayar da shi ba taimakon sa aka yi. Allah ya sa yan uwa muna tare. Don haka nan da Ubangiji ya ce ƙalu sun ce ya wailana man ba'athana min marqadina, wa ya tayar da mu daga barcin nan namu? Sai malamai suka ce wannan amsar da aka bayar, hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun, wannan muminai za su gaya ma waɗanda an mujrimai da arna da kafirai da azzalumai, su za su samu kansu a cikin wannan yanayin. An gane, saboda kazzabu bil ba'athi, sun ƙaryata tashin alkiyama cewa ba za a yi ba. To ranar da aka tayar da su a ranar tashin alkiyama za su ce man ba'athana min marqadina, waye tayar da mu daga kwanan mu? Sai masu imani su ce hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun. Wannan shine alƙawalin da Allah ya muku cewa zai tayar da ku, kuma wa sadaqal mursaluna, annabawan Allah sun yi gaskiya. Saboda Allah ya ce za'aman ladina kafaru allan yub'athu.
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا.
Allah ya ce
قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير.
Don haka nan duniya sun ce za'aman ladina kafaru allan yub'athu, cewa wallahi ba za a tayar da su. Don an mutu kan an mutu ne, maganar tashi wallahi babu ta. To shi ne lokacin da aka tayar da kiyama za su ce man ba azana min markadina, sai a cikin masu imani su ce musu haza ma wa'ada Rahman, wanda shine alƙawarin da Allah ya mutu cewa bala wa rabbi la tub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum. Allah ya ce wa zalika ala Allah yasir, abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Wasu malamai suka ce jawabun ne lil mala'ikati, wannan ansar mala'ikun Allah za su bayar da ita, su za su ce haza ma wa'adar rahmanu wa sadaqal mursaluna. Wannan shine abin da Allah ya maku alƙawali, kuma manzannin Allah sun gaya muku ai za a tada kiyamar Allah, ko ba su gaya muku ba? Sun gaya muku.
Don haka haza ma wa'adar Rahman kuma wa sadaqal mursaluna, manzanni sun yi gaskiya. Allah ya sa yan uwa mun fahimci wannan. To magana da Ubangiji ta'ala ya ce qalu ya wailana man ba'athana min marqadina, wa ya tayar da mu daga baccin mu? Wasu malamai kamar Imamul Bagawi ya ce Allah madaukakin sarki tsakanin busa ta farko da busa ta biyu, ba za a yi busa ta farko ba. Allah ya ce fasa ika man fis samawati wal ardi.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Me zai faru? Me zai faru?
وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون.
To shine Ubangiji ta'ala ya ce wa idza nufiqa fi suri ko wa nufiqa fi suri, za mu yi busa a cikin ƙaho. Allah ya ce fasa ika man fis samawati wal ardi, duk marayin da a sama da ƙasa Allah ya ce zai mutu. Allah ya ce illa man sha Allah, sai dai wanda Ubangiji ta'ala ya ga dama. Allah ya ce thumma nufiqa fihi ukhra, sai mu koma busa a cikin ƙahon. To wannan nufiqa fi suri ta farko da ta biyu ɗin nan, aka ce tsakanin su har da arna Allah zai sa musu kwana a cikin kabari. Yan uwa mun fahimci wannan? Don haka tsakanin busa na fakatin ula wa thaniya, tsakanin busa ta farko da ta biyu, Allah zai kawo musu kwana, sai su yi kwana. Lokacin da aka koma busawa, kalu za su ce man ba asana min markadina. An gane? Kaga yayi daidai da wanda abai da lafiya, yana cikin tsananin rashin lafiya mai raɗaɗi, Allah ya kawo mai kwana, in ka tada shi ne duka zai suna cikin azabar Allah gabanin busa ta farko. Ana busawa sai aka ba su dama suka ɗan yi kwana, ana busa ta biyu sai kuma su tashi, sai su hutanci mafi girman azaba. Shina suna falkawa za su ce man ba'athana min marqadina, waye tayar da mu daga wannan baccin namu? Sai a ba su ansa a ce haza ma wa adar Rahman wa sadaqal mursal. Wannan shine alƙawarin da Allah ya mu, kuma annabawan Allah sun tabbatar da wannan. Ya ku bayin Allah, wannan damar da Allah yake ara muna, cikin ta ne muke iya neman abin da za mu kwanta kabari mu huta. Wannan damar da Allah yake ara mana, cikin ta ne za mu nemi sauƙi a tsayuwa kiyama gaban Allah. Kuma a nan ne za mu nemi sauƙi wajen tsallake sira'i ranar tashin alkiyama. Allah ka sauƙa mana. Akara makalla, Allah ya ci gaba ya ce.
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون.
Don haka wannan sai Ubangiji ta'ala ya ci gaba yana ba mu labarin kaifa takunu na faqatin thaniya. Ya ne ne busa ta biyu za ta kasance? Allah ya ce in kanat, wannan busar ta biyu, in kanat bata zamo ba illa sai hatan wahida. Busa ce kwara ɗaya tollin tollin za a yi. Ana busawa Allah ya ce fa idahum. Allah ya ce sai ga su gaba ɗaya jami'un gaba ɗayansu. Allah ya ce ladaina a gaban mu muku da kuma gaba ɗaya ba doja ko ɗaya. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce in kanat ita na fakatu thaniya ba ta zamo ba illa sai hatan wahida. Busa ce ɗaya za a busa a cikin ƙaho. Mala'ika zai busa, yana busawa Allah ya ce fa idahum, wannan iza ce hujaiya. Duk lokacin da Allah yake ba da labarin tashin alƙiyama na fakatu saniya, za ga Allah na amfani da iza al-hujaiya, fa idahum qiyamun yanzu.
idahum bisa'ira, kawai sai ga su tsatsaye, wanga ya dubi wanga, wanga ya dubi wanga, har ya kowa ta ƙare, ba mai abin yi, ga kowa tsirara. Allah ya ce fa idahum jami'un, dukkaninsu ladaina a gabanmu ga su muhu da nuna mun su. Yasa Ubangiji ta'ala ya faɗa a suratul Nisa ya ce Allahu la ilaha illa hu.
الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا.
Allah ta'ala ya ce Allahu Ubangijinmu la ilaha, babu wani abin bauta mustahiqun bil ibada, wanda ya cincinta a bauta mai illahu face shi kadai Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce amma sako na biyu shine da ya jama'a annakum, ya rantse da girma ne da buwaya ya ce sai ya haɗa mu da na kirkin mu da mutanen banzan mu, da manyan mu da ƙananan mu, da mala'ikun mu da aljannun mu. Allah ya ce la ya jama'a annakum, wallahi zai tara mu ila yawmin qiyamati, ranar tashin alkiyama. Allah ya ce la raiba, ba ku kwanto, wallahi sai an yi. Allah ya ce wa man asdaqu min Allah haditha, wa yafi Allah gaskiyar labari? Ai aljawabu la la ahada, ba wani mutum ɗaya wanda yafi Allah gaskiyar labari. To Allah ya ce sai an tara mu a ranar tashin alkiyama. Shine Allah ya ce fa idza hum jami'un ladaina muhdaruna, wanda ka zalunta ka zo da zaluncin da kan masa, wanda ka ha'inta ka zo da ha'incin da kan masa, wanda ka yi ma ba daidai ba ka duka dai Allah zai tara mu gaba ɗaya. Allah ka gafarta mana. To me zai faru a garin Makka?
فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Allah ce fal yawmul mazkura, wannan rana din abin ambato ba iya yawmul qiyama, ita ce ranar tashin alqiyama. Allah ya ce la tuzlamu nafsun shay'a, ba wata rai, babu wata rai wadda Allah zai tauye ma wani haƙƙi nata, wallahi babu. Ko arne yayi alkhairi ranar sai ya ga alkhairi ne. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an. Amma dai in yayi alkhairi sai ya ga an zo mai da alkhairin ga yana. Matsalar da ya samu an biya shi tun duniya saboda bai yi ai la ilaha illallah, da haka aiki ne ba zai tabbata. Amma Allah ya ce wal yawmu, yau ɗin nan, la tuzlamu nafsun shay'a, babu wata rai da za a zalunta, wallahi ba za a zalunci kowa ba. Irin Najeriya ta ka san ɗan Najeriya na da wata ɗabi'a. Duk ɗan Najeriya in ya tafi makaranta ya yi jarabawa ya ci abin ƙwarai, shi ya ci abin sai ce wallahi tun na lafi jarabawa nan gaba ɗaya eh kawai nake muku. In ya zo ga sautar guda ya ce malamin nan ya kashe ni. Eh wancan shi ya ci abinci, amma nan ka sai an kai ba shi ya ba. To in ma akwai masu kashe ka can, Allah ya ce la tuzlamu nafsun shay'a, ba wanda za a zalunta, wanda duka ga ya faɗi a jarrabawa kiyama to dama haka ne. Allah ya ce kuma ku saurara ku jiya, wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun, ba abin da za a saka ya muku da shi sai abin da kuke aikatawa. Kar ka yi tsammanin wani zai zo ya cece ka in kiyamar Allah ta tsaya. Wala tujzauna, ba abin da za a saka ya muku da shi illa ma kuntum ta'maluna, sai abin da kuka zama kuna aikatawa. Bahaushe ma ya ce ko kuna lahira. Eh? Ban ji ba? Ko sun ce shi ya so. Wani ya ce da kan kare ne ya ji. Ko kuna lafira da kan kare ne ya tsaye. Wato duk wanda ka gani cikin azabar Allah to laifi ne aiki ne yana yake nuna. Shi yasa Allah ya mara ranar tashin alƙiyama wani suna ya ce khafidatur rafi'a. Ranar za a yi promotion ɗin wasu, ranar za a yi demotion na wasu. Ranar tashin alƙiyama. Wanda kuke gani wata ciya wani babba, ila ma kun fake zai cece mu yan ta kiyamar Allah, wallahi sai an cece shi.
Saboda khafidatur rafi'a ce. Wannan aya ce duk na tuna ina da masu wa'azi. Wallahi billahi iya fahimta ta ke. Duk masu wa'azi suna da ban tausayi. Saboda kai daga wa'azi kullum faɗi ka kai Allah ya ce, annabi ya ce. Ko gane ka kallon ka yake mutumin ƙwarai ne. Kowa da ya gane ka ya ga mai tallar addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma duk laifin da kake ma Allah koye kake yi ne ba bayyana ba. Don haka mutane kirkin ka sun ka sani, ba su san ka ɗan iska ba. To in aka ta kiyamar Allah, iskanci ka in an kai fito da shi ka gama kunya duniya. Balle haka ɗora yawo da tasbaha kana tallar imani wai kai mutumin ƙwarai ne. Ka zalunci kanka. Bari a ta yi kiyamar za ta bayyana qafidatur rafi'ati. Wallahi wasu da ba ku ɗauka kowa ba, wani ɗan agaji ne, amma sai ya yi ma malam jagaba ya ta kiyamar Allah, wallahi billahi. Saboda aiki ne da yake shi saboda Allah yake dagan da gaskiya yake, ba wanda aka gaba gare in ba Allah ba. Wani sauraron wa'azi yake, amma wallahi sai ya wuce gabanin mai wa'azi ne. Saboda shi mahadan Allah ya kawo shi. Shi ko malam akwai wasu da yake son shi dan faranta ma rai don muwafaqar fati da suka yi ɗaya da shi, ko don muwafaqar ƙungiyar su ta zama guda, bari ya ɗan yi abin da zai ɗan musu kwaskwarima, ka mutu. Wallahi tallahi ka mutu. Shi yasa Allah ya kira kiyamar Allah khafidatur rafi'a, za ta daga darajar wasu mutane da ba su kowa ba, kuma rafi'a za ta aje wasu waɗanda kun ɗauke su manya. To Allah ka saba muna za a ajewa ba. Allah ka sa muna cikin wanda za a yi promotion ba wanda za a yi demotion. Amma in kuna son wannan, ku yawaita istighfari, ku yawaita neman Allah shi gafarta mu, ku yawaita kankan da kai zuwa ga Allah, kuna nuna ma Allah ba kowa ba ne. Ku daina bugun gaba ku ce ku an mutane kirki zuwa ne ba mutane kirki ba ne. In ma dai kai har mutumin ƙwarai na, bari mutane su bari kai mutumin kirki. Dukkanin mutanen kirkin duniya suna azami iyar na zaman su mutanen ƙwarai ga mutanen da suke zuwa bayan su. Wayanda ke bayan su ka ce da suwa na mutum mutanen kirki. Amma kana mai wa'azi, kana tallar imani, kana ɗan agaji, kana nuna wa mutane kai mutumin ƙwarai ne, kana shugaba kana nuna mutane kai mutumin ƙwarai ne, akwai matsala. In ikirki ɗaya tafiyar ka, Allah zai kawo mai cewa ka yi kirki. Ba kana za ka tallar kirki. Allah ka tausaya mana. Shi na Ubangiji ta'ala ya ce in kana fal yawma la tuzlamu nafsun shay'a. Allah ce kuma wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Ba abin da za a saka ya muku da shi sai abin da kun aikata. Wannan kalimar wala tujzauna illa ma kuntum ta'maluna, ba abin da za a saka ya muku sai abin da kuka aikata, baya hana alkhairin diyanka mata da kai ma'armi, diyanka maza da ka haifa, duk alkhairin da sun kai baya hana Allah zai baka. An gane? Malamai sun ce ɗanka na cikin makuntun ta'amalu. Ɗiyan da kuka haifa maza da mata, aikin da sun kai na alkhairi ko da ba ka raye yana cikin makuntun ta'amalu, abin da kuka aikata. Allah ya sa ‘yan uwa mun fahimci wannan. Shi yasa Ubangiji ta'ala da yana magana a suratul Najmi, Allah yake cewa in kiyamar Allah ta tsaya.
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Allah ya ce wa Allah ya lil insan, dan adam bai da komi lahira illa ma sa'a, sai abin da ya aiwata, sai abin da ya aikata. Allah ya ce wa anna sa'ayahu sawfa yura, kuma aikin da ya zai ga aikin. Malamai suka ce daga cikin aikin da za a gani akwai wanda iyanka suka yi. Shi yasa in babanka ya rasu, alamar kana so ne da alkhairi, gyara alaka tsakaninka da Allah. Wallahi duk abin da kai sai an bashi lada. In kai sallah a bashi lada, in kai azumi a bashi lada, in kai sadaka a bashi lada, in kai sulhu a bashi lada, karatun Qur'ani a bashi lada, Ka yi aure a bashi lada, ka armar da ɗiyanka a bashi lada, ka gina masallaci a bashi lada, ka gina makaranta a bashi lada, ka gaida mutane ka yi sallama a baka lada a bashi lada, ita ma ma'aifiyar a bata lada, ba kamar haihuwa. Don haka wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Muhammad Nasiruddin Albani ya ce dan da ka haifa yana cikin sa'ayuka. Aikin ka ne ko ba aikin ka ba ne? Eh, aikin ka ne. Shi yasa kaga Qur'ani da sunna suna ta ƙoƙarin mu doki ɗiyanmu mu shiryar da su ga tarbiyya, saboda kana kabari kwance aikin ka bai yanke ba. Shine ma'anar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza mata bunu adam in qata amaluhu illa min thalath. Aiki ne duka yayin cikin su annabi ya ce awwaladun salihun yad'ula, ko ɗa na gari wanda ya masa addu'a. Albani ya ce ba addu'ar kaɗai ba, duk alkhairin da ya duniya sai an kai ma baba ne. Wallahi in mace ta in ruwan wanka ta kai ma mijinta aka ba ta lada, sai an baka lada kana kabari kwanci. Don haka ya ku bayan Allah, ku yi ƙoƙari ku tashi tsaye, ku yi alkhairi ga Allah, ku gyara alaƙa da Allah. In mahaifinka ya rasu, soyayya ka da shi ba kuka ka tara mutane a canye ɗan gumin da ya bari ba. Wallahi malam, yana cikin ɗabi'a mutane. Yau da mutum ya rasu a tara mutane ɗan gumin da ya raga kuma a canye. Kun rasa uba, kun rasa gumi. Abin a taimake ku da gumi, sunnar Manzon Allah su ake taimaka mata gumi. Amma sai a tara a canye gumi. Albani ya ce wanda duk ya ci wannan gumin yana cikin innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman inna ma ya'kuluna fi butunihim nara. Yace kuma wasa ya salauna samira, da wuta Allah zai kona su. Ku gyara alaka da Allah, ku gyara hulɗa tsakaninku da Allah, sai Allah ya muku abin da kowa ba iya yi. Yasa Ubangiji ta ala ce fal yawma, yau ɗin nan, la tuzlamu nafsun shay'a, ba a zalunta kowace rai da komai, wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Ba abin da za a saka ya muku da shi sai abin da kuka aiwata. Allah ka samu aikata alkhairi. Sai Allah ya ci gaba ya ce a karama.
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون.
Yanzu an kare, bayan an busa ƙaho, an tara kowa, an yi hisabi, an kare, ɗan aljanna an ce su yi aljanna. Allah ka samu na ciki. Allahumma inna nas'aluka aljannata. Allahumma inna nas'aluka aljannata. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Wa na'udhu bika minan nar. Wa na'udhu bika minan nar. Allah ya ce tabbas inna ashabal jannati, lalle yan aljanna yawma wannan rana fi shugulin, suna cikin farin ciki, suna cikin kai komo, faki huna, wato cikin farin ciki na kai kawo, wato suna cikin jin daɗi na ƙarshe. Shugul, wato idan abu ya ƙayatar da kai ya maka daɗi, ka zo bakunci aka baka duk wani abu da an buƙatar ran aka aje ma gashi nan gaban ka. To aljanna sai an nemi abin da kake so ka nema a baka. In ma ranka za ta iya tuna ma abin da babu, za a kawo shi ranka. Wallahi babu abin da babu. Shine Allah ya ce bi shugulin, suna cikin shagali, baki hura, suna cikin jin daɗi. Malam wanda ya ce aljanna ai an kai ƙarshe. Allah ka ba mu aljanna. To su kadai ne a garin makalla?
هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك
Muttaqiuna, ana gincire, an ci abin da ake so, an sha abin da ake so, an kalli abin da ake so. Allah ya samu ne. Nan malamai sun yi saɓani da Allah ya ce hum wa azwajuhum, su da matayensu. Ya aka ce mata ana nufin azwaj, Ko matar da ka aura. Sannan yana yiwa a ce azwaj ana nufin abokanin zama waɗanda ake hulɗa su makamantansu. An gane, masu aiki irin nasu shine ma'anar hum wa azwajuhum, su da waɗanda suke da aiki irin nasu. Allah ya ce fi zilalin alal ara'iki muttaki. An gane? Ya mallake su ba'al mijin mace wanda ya mallake ta. Allah ya sa yan uwa mun fahimci wannan. To ka'idar shine yana iya ɗaukar kowane hum wa azwajuhum, su da matansu. An gane? Azwajuhum, da su da matansu. Allah ya ce alal fi zilalin, suna cikin inuwa. Allah ya ce alal ara'i, kuma saman gadaje, muttaki'una, suna gincire. To saman gadan da suke gincire ba gincira irin ta wahala irin tamu ba. In suka ga dama su kalli bayan su za su iya kallo. In suka ga dama su kalli duk inda suke so, nan ne za a yi. In suna da buƙata ba sai matan sun tashi sun kawo ba, su ma matan sarakai ne. Akwai wuldanun mukhalladuna wa'anda yutafu alaihim. Karanta ayar akar maka.
ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا.
Allah ya ce akwai wuldanun ɗan yara ƙanana wa'anda girman su bai zarce ba, wa'anda kuma a famanan tare da su yutafu suna zagayawa. Su yaran karan kansu in ka gane su hasibtahum lu'lu'an mansura, kana cewa lu'i-lu'i ne. Allah ya ce in ka kalli amaryar da ango, idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Malam, wallahi mulki na ƙarshe na aka tsara musu a wannan wuri. Ba sarkin da ya taɓa ɗana shi, ba malamin da ya taɓa ɗanawa, ba ka tashi kai komai, ba a kashi, ba a mura, ba a komai, abin da kake so za a kawo maka. Allahu akbar. Wai banda aljanna babu wai wani wuri da za a siffanta ma da ita.